Sangartacciya kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. To bayan kowa ya shige ɗakinsa, Rashida ta leƙo da idanuwanta. Ta ga ba kowa a falo, da sauri ta shige ɗakin Nisha lokacin tana kwance a ɗaki tana kallon silin. Ta ji an turo ƙofa, juyawa ta ga waye, sai ta ga Rashida ce. Take take sanda kamar ɓarauniya, sai waige-waige take. Nisha ta fashe da dariya. Ba abin da ya faɗo mata sai yanda Rashida ke taya mami ihu. Gefen gado Rashida ta zauna ta ce, "Anti Nisha, ya kika ga wasan yau yayi kyau ko?" Nishi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Rashida muguwa ce ke gaskiya. Kin shahara a mugunta." Dariya Rashida ta ce, "Sauran wasa na gaba." Tana faɗin haka ta lallaɓa ta fice a ɗakin ta shige ɗakin ta. Wannan kenan. To tun da ya tashi a aiki ya koma gida ya shiga ɗakin sa yake tunaninta. Da ya rufe idanuwansa fuskar ta yake haskawa lokacin da ta turo ɗan bakin nan nata gaba tana shagwaɓa na ba ta son allura. Murmushi kawai sake janyo waya sai dalin kiranta. Har ta fara bacci ta ji kira, da sauri ta ɗauka ba tare da duba waye ke kiran nata ba. Duk tunaninta abbanta ne. Da saurinta cikin zazzaƙa muryar ta ce, "Hello Abba." Murmushi da kyawawan haƙoransa suka bayyana ya ce, "Sunana Dr. Yarima, mai yi wa marasa lafiya allura." Ya faɗa cikin kwaikwayon magana ta mai shagwaɓa. Sunana Aiko Nisha ta tuntsire da dariya. Ta sa tafin hannunta ta rufe idonta kamar yana ganin ta, ta turo baki ta ce, "Yaya Yarima, ina yini?" Wani sanyi ne ya ratsa sassan jikinsa jin sunan da ta kira shi cikin shagwaɓarta da ta saba yi. Ji ya duk jikinsa ya saki saboda yadda kasala ta ziyarce shi lokaci guda. Kasa cewa komai sai ya murmusha kawai. Jin yayi shiru sai ta ce, "Yaya Yarima, ka yi shiru, ni fa zan kashe wayata." Ta galla waya harara kamar yana ganin ta. Da sauri ya ce, "Ya haƙuri Aishatu na biyu. Ni fa Nisha ake ce min." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Miƙewa ya zuna daga kwanciyar da tabbas ba zai manta da wannan sunan ba na yarinyar da ta yi masa rashin kunya ya je gidansu, wanda hakan sai da ya sa shi da na sani. Shiru ya kasa magana. Ita ko jin yayi shiru ta katse wayarta. Wannan Yariman ya kira mutane a waya yayi shiru ya kasa magana. Dama ya san bai da abin cewa ya kirawo ta. Gyara kwanciya ta limshe idanuwanta. Shi ko jin ta kashe wayar murmushi ya a fili ya ce, "Ni shagwababbiya. Shagwabaki na burge ni." Shi ma sai ya gyara tare da limshe idanuwansa ya faɗa kogin tunanin Nisha. Tunda ta kwanta da ta rufe idanuwanta ya Haidar take gani da Ummi a cikin mota yana hira da ita kamar ba shi ba. Kirjinta da zuciyarta suka yi mata zafi. Ta riga da ta yi concluding su mami sun yi nasarar raba ta da yayanta. A haka bacci barawo ya sace ta. Sai asuba ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta, bacci mai daɗi ya sace ta. Cikin baccinta ne ta ji an watsa mata ruwan sanyi, ta yi firgit ta tashi tana mutsuka ido da harare-harare. "Iye, lallai kin cika mara mutunci Nisha, ni kike harara?" Nisha ta ƙara murguɗa baki ta ce, "Ni ba ke nake harara ba." Ta kumburo baki. Mutum yana baccinsa an watsa masa ruwa, Allah ya saka mu. Karab a kunnen Umma, aiko ta je ta janyo Nisha ta hau duka kamar Allah ya aiko ta. Sai faman ihu take duk. Duka mutanen gidan sai da suka shigo cikin ɗakin. Mami ta ce, "Ƙara mutsiyaciya mara kunya kawai. Yanzu ma ai rashin kunya ta yi min kuma dan ubanki dole ki miƙe ki shiga kicin da wuri. Dan koko da ƙosai za mu sha yau." Hawaye ne kawai yake bin fuskar ta. Nisha ta miƙe ta bar musu ɗakin ta nufi kicin ɗin. Ta bar su a nan suna ta sababi. Tana fita mami ta ƙyalla ido gefen gado ta hangi kuɗin da Abba ya bawa Nisha da zai tafi. Ta yi murmushi ta nuna Umma, da sauri Umma ta sa hannu za ta ɗauka, mami ta hana ta ce, "Ba yanzu ba." Suka fice a ɗakin. Nisha tana tsugunne ta haɗa kai da gwiwa ta ji an dafa ta ɗago kai, Rashida ce ke kallon ta cike da tausayawa. Ta ce, "Anti Nisha, ki haƙuri, kin ji komai ya farko zai yi ƙarshe. Hasada ga mai rabo taki ce." Haidar ne ya katse musu hira ya shigo kicin ɗin da shirin tafiya aiki. Ya ga Nisha na hawaye, basarwa ya kamar bai ganta ba ya ce, "Rashida, ina son ruwan zafi ki dafa min. Ki ce wa Ummi ta kawo min ɗaki." Da sauri Nisha ta ɗago kai ta kalle sa, idanuwan suka haɗu. Ya balla mata harara ta sunkuyar da kanta. Rashida ce ta yi komi a cikin aikin da aka saka Nishi saboda Nisha ba iyawa ta yi ba. Sai da suka kammala komi sannan Nishi ta wuce ɗakin ta. Tana shiga ta ga wayarta tana haske. Lambar jiya ce take kira, duk da dai bata yi saving ba ta gane ta. Ɗauka ta danna ta kara a kunnenta. "Nisha, sai an jima. Nisha, sai an ja min aji za a ɗauka ina ta kira baki ɗaga ba." "Ina a kicin ne." "Iye, ashe bebin ta yi abinci, in zo in ci kenan." Murmushi ta mai sauti ta ce, "Eh mana." Da saurin sa ya ce, "Ga nan zuwa yanzu zan wuce aiki, da na iso zan biyo in ga patient ɗina. Me ma address ɗin naku?" Take Nisha ta yi masa kwatance ya kashe wayar gabanta ya shiga faɗuwa. Kada fa ya zo a yi masa wulaƙanci, ga shi a Haidar bai fita ba yana shirin fita. Taɓe bakinta ta yi ta shiga toilet ta watsa ruwa ta yi brush, tana fitowa ta mutsuka lotion ta zura doguwar rigarta. Red color ta yi bala'in karɓar jikinta. Ta ɗauki gyalen baƙi ta ɗaura. Wayar ta ce ta shiga ruri tana duba ta ga shine ta ɗauka.
Ya ce yana ƙofar gate. A haka ta zura flat shoe ɗinta ta fice ta nufi gate. Tun daga boys quarters yake hango ta da tafiyar ta kamar ta mai yanga. Ta nufi gate ɗin ya leƙa, tabbas ita ce, lalle yarinyar nan. Ƙofarsa kawai ya rufe ya nufi motarsa. Da fara'arsa ya karɓe ta, ta gaishe shi ya mata ya jiki, aiko ya shiga tsokanarta da barkwanci. Tana ta ƙilƙila masa dariya. Wani yaya Haidar yake mata ta matsa, bata sani ba ta shagala tsokanar da Yarima yake mata. Afsace ya fito da motar yayi wajenta. Afsace ƙaraso ya ga ita ce, ya ga ita da waye suke hira take ƙirƙira dariya haka. Tirse ya kasa magana ganin Dr. Yarima ne da wannan safiyar, ko me ya kawo shi gidansu oho. Da fara'a Doctor ya ce, babban yaya, fatan ka tashi lafiya, ya patient ɗina? Baya buwa fallasa ya ce, jiki da sauƙi, ga kunan tare. Har ya juya zai tafi ya kalli Nishi da ta kamar bata gan shi ba. Ya ce, ki matsa zan wuce da mota. Baki ta taɓe ta harare sannan ta matsa. Sai ya ga kallon da ta yi masa, lalle yarinyar nan zai yi maganin ta. Haka ne ya wuce su, ya rasa dalilin da yasa yake jin haushin Nisha, ko da yake halinta ya ja mata. Sai da suka sha hirarsu ita da doctor, jiƙar suka sallama ya tafi. Mutum ne shi mai barkwanci, tun da ya zo yake ta sa ta dariya. Sai ta tsinci kanta cikin nishaɗi ta nufi cikin gida, fuska ta ɗauke da fara'a wadda ita kanta bata san dalili ba. Da mami suka yi karo ta jefe ta da mugun kallo ta ce, daga gidan uban wa kike da sanyin safiyar nan, ko an tafi neman magana ne sababbiya? Murmushi Nishi ta ce, doctor ne ya zo ganin lafiya ta mami. Lalle yarinyar nan wuyanki ya isa yanka, ki har kin kai munzalin da wani zai zo ya zo ganin lafiyar ki, doctor din gidan uwarki, a ina kika same shi? Da sauri Ummi da ke cikin ɗaki ta fito ta ce, mami, wani ɗan iskan likita ne wanda ya duba ta jiya a asibiti, har kuɗin maganin ma bai karɓa ba fa. In faɗa miki mami, haɗaɗɗe ne, ɗan gidan masu kuɗi. Tafa hannu mami ta shiga tana salati, lalle ashe ki har kin isa soyayya dan ubanki, ga yayyinki su Zainab da Ummi ba su samari ba sai ke dan shegen son maza. Umma da ke gefe ta cika ta fam ta ji an ce Nisha dan masu kuɗi ke santa. Ita kuma ƴar ta babu wanda ya taɓa cewa yana santa. Dole ta san abin yi tun daga Haidar Ummi ta makale mishi. Ummi ce ta ballawa Nisha rara ta ce, ku ce ki bani guri mai idon mayu. Ranta ba ƙaramin ɓaci ba yadda aka aibata ta. Zuciyarta kamar ta faso daga ƙirjinta ta fito ta nufi ɗakinta. Mami ce ta kalli Umma ta ce, dole mu san abin yi game da wannan munafukan yarinya tun kafin ruwa ya tsinke a bakin kaba. Me kike ganin za mu yi Hajiya? Da yadda za mu yi mu raba su da wannan likitan dole mu raba, saboda bana ƙaunar ta ci gaba da alaƙa da likitan nan, domin kuwa da alama san ta yake. Umma cikin damuwa ta ce, me kike ganin za a yi? Haidar za mu haɗa ta da shi ya raba su ya kore shi, in ba haka ba zai lalata ta. Zan faɗa mishi cewa ɗan wata maƙociyar aminiya ta ne kuma tsaf zai yarda. Hakan za a yi, kin kawo shawara. Duk maganganun da suke faɗa a kunnen Rashida hankalinta ba ƙaramin tashi ba jin sabon tugun da Sajiya ke haɗa. Tunani ta so mai ta yadda za ta warware wannan tugun. To tunda ta shiga ɗaki take rusa kuka, hankalinta ya matuƙar tashi, ita kaɗai ta san damuwar da ta tsinci kanta. Daga tafiyar Abba an fara wulaƙanta mata rayuwa. Abba abin da ke ta mata babban abin da ke tada mata hankali shine yadda ya Haidar yake wulaƙanta ta. Duk ta damu ta rasa me ke mata daɗi. Wannan tsanar da yake mata ita tafi ɗaga mata hankali. Hawaye ne ya shiga sintiri a idanuwanta, kaiwa da komowa ta shiga yi a cikin ɗakin. Wayar ta ɗauka ta yi dalin wayar Abba, bugu ɗaya ɗauka kamar yana jira ya kira sunanta. Nisha. Fashewa da kuka ta hankalinsa ba ƙaramin tashi ba. Ya rinƙa lallashinta amma kuka sosai take, sai da ta yi mai isar da sannan ta ce, Abba na, don Allah ka zo gida da weekend, ina so in ganka, ka ji Abba? Hawaye ya ci gaba da bin kumatunta. Yi shiru Aisha tuna, insha Allah zan zo, kin ji, ki daina kukan ya isa ka, in dai Abba ne zai dawo kin ji. Kai ta gida masa kamar tana ganin sa, sai da suka dan taba hira kaɗan sannan Abba ya ƙara lallashinta tare da jaddada mata yana nan zuwa. Lallashinta da Abba ya ba ƙaramin sanya a zuciyarta ta yi sanyi ba, domin ta san mahaifinta yana matuƙar ƙaunarta. To bayan kwana 2 ya kama Saturday ne, ranar da Abban ta yi mata alƙawarin zuwa ba tare da kowa ya sani a gidan ba. Tana zaune a ɗaki Ummi ta shigo ta ce, sai ki tashi ki je, Umma na kira. Miƙewa ta tafi bayan Ummi har falon, duka suna zaune, gefe ta tsaya ta ce, gani Umma. Kin tsaya a kaina ne kamar tsohuwar munafuka, to kicin zaki shiga ki yi abin da ya dace. Bata ce komai ba ta shiga kicin din, tsayawa ta tana kalle kalle dan bata san takamaiman me za ta yi ba. Wuri ta nema ta fara da na danna a wayarta ko a jikinta saboda ta san abin da ta taka. Kiran wayar doctor ne ya shigo wayar ta yi murmushi ta ɗauka, ya ce mata yana ƙofar gida. Ta ƙofar baya ba tare da su Umma sun sani ba. Ta dai ta bar gidan, tana fita ta ga yayi fakin gefe ɗaya gefen da ya saba yi a bakin gate ɗin. Tun daga nesa ya kafa mata ido, soyayya yarinyar na ƙara zuciyarsa. Kwana 2 kacal da suka yi tare ya ji kamar ya shekara ɗaya. Haka har ta iso bai ma sani ba. Ta cikin glass ɗin ta zuro kanta ta hau ta hura masa iska a ido ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, kai ya Yarima sarkin kallo, wai sai kai ta kallon mutum in ta turo baki. Hannunsa ya sa ya ja hancin ta ce, Bana gajiya da kallon kyakkyawar fuskar ki Nisha, ke ɗin kyakkyawa ce. Murmushi ce kaɗan ta harare ta ce, su mami ce min suke wai mai kama da aljanu fa. Hawaye cika idanuwanta, da sauri ya kalle ta ya ce, umman mu kuma tana ji suke ce miki haka? Bata san lokacin da hawaye fara biyo kumatunta ba, hankalinta ba ƙaramin tashi ba, lallashin ta ya shiga da ƙyar ta shiru ta ce, mama na ta rasu. Jikinsa ba ƙaramin sanyi ba, kallonta kawai yake cike da mamaki da tsantsar tausayi. Dole mahaifinta ya ƙaunace ta ya shagwaɓa ta. Soyayyarta ta ƙara ratsa zuciyarsa. Ƙofar mota kawai ya buɗe mata ta shiga. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a ciki.